Honorable, ko me zaka ce mana dangane da wannan taro na yau na ziyarar shi ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar APC, wato Asiwaju Bola Ahmed Tinubu?
Ismail, kai ɗan wayo, an zo Katsina, ka bar mu muna ta fama, amma har akwai wanda da kake ba haka kake yi ba.
Alhamdulillah, muna cikin wannan na Muhammadu Dikko
Me kake nufi?
Kuma shugaban ƙasar Najeriya Janar
Kana baƙin ciki ne Katsina na mutu.
ɗan takarar shugaban ƙasar mu na jam'iyyar APC, Sanata Bola Ahmed Tinubu.
In ba tsoro kake ba, faɗa a lasifika.
Wuri ya ɗauki harami.
Muna yi ma manya-manyan baƙinmu zuwa, musamman 'yan majalisar zartarwa ta jihar Katsina, wanda duka na hango su, da kuma medical team guda biyu da muke da su, Da wanda yake ƙarƙashin kwamishina na lafiya wanda yake jagoranta, da kuma wanda yake ƙarƙashin Dr.
ana ta Kwarai da gaske. kuma suna cikin muna
Habibu, consultant a Federal Medical Center.
Aka yi tsohuwa tun daga lokacin da
Mai girma kwamishinan ƙananan hukumomi, da Allah aiko mana da ruwan sha wannan wurin, ka tare ruwa ka yi kwanci kai, da Allah aiko mana nan wurin.
ya fara zagaye domin da neman shugaban To gaskiya sai dai mu musu godiya.
Masu girma kwamishinoni, muna muku barka da zuwa wannan wuri.
Dango Da muka
Muna maraba da darakta janar na yaƙin neman zaɓe, Bola Ahmed Tinubu, da gwagware da Jobe, wanda yake tsohon ɗan takarar gwamna ne a jihar Katsina, Ahmed Ahmad Musa Ɗangiwa, mataimakinsa Jami'u Tsauri.
kuma yanzu haka shi wannan babban
Kusan matasa sun fi yawa. Wannan kenan ya nuna matasa sun karɓi da takarar shi Tinubu.
Matasa su ne sahun gaba, su ne kan gaba, kuma
Honorable Musa Adamu Funtuwa, da kuma namu na shiyar Katsina, wanda yake duka suna wannan wuri, kamar yadda Allah ya kaddara Profesa Abdullahi Sauran kwamishinoni da suka zo, musamman bakinmu wanda suka zo daga wasu jihohi.
mai girma Sanata Bola Ahmed APC a ƙarƙashin Ina tabbatar muku da cewa matasa za su samu abin
Allah taimaka.